Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Musamman labaran da fada shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, ya yi wata gana tare da tawagar ƙasar Burkina Faso. A sahun gaba ministan ƙasa, ministan sadarwa, al'adu, ayyukan hannu da yawon buɗe ido, kuma kakakin gwamnati, wanda suka zo domin gayyatar ƙasar Nijar ga babbar sallar da suke shirya a Burkina Faso akan al'adu daga ranar 27 ga watan Abrilu zuwa 4 ga watan Mayu, wanda aka ba Nijar gayyata ta musamman domin kara mata. Sannan kuma suka nemi shawarwari na gari da za su kawo musu sauƙi akan shirye-shiryen da suke na sallarsa a wurin shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa. Bayan sun gana da shugaban ƙasa, tawagar ta isa a fadar firaminista, shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine, domin yin wata ganawar kamar yadda za ku gani. A jiya ne aka zo ƙarshen taron nan na shekara-shekara na ƙungiyar nan ta merori ta IMN a can Difa, taron da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin ministan ƙasa, ministan cikin gida Muhammad Tumba. Ga maimaicin wannan rahoton da Abdulrahman Bakar ya aiko daga can Difa.
A yayin da ya sabko daga jirgi, ministan ƙasa da ke kula da harkokin cikin gida, General de Brigade da Mohammed da Tumba, ya samu kyakkyawan tarbo daga hannun gwamnan jihar Diffa, General de Brigade da Ibrahim Bagadoma, da ke tare da rakiyar sauran magabata na huskar jihar Diffa. Bayan kuma karɓar gaisuwar girmamawa daga wajen jami'an Garde Nationale du Niger, General Mohammed da Tumba ya kasance a gaban duka merorin Niger da ke tafiyar da wani zaman taro a nan Difa. Wannan kuma domin isar musu da saƙon shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, a musamman ma maganar tsaro tare da hanyoyin samo da ci gaban wannan ƙasa tamu cikin mutunci da kiyaye amfanin juna.
President Abdurrahman Tchiani ya umurce mu mu zo Difa mu yi magana da mazan Difa bisa harkar tsaro. Mu tuna tare da harkar tsaro wannan ba yau an fara ba, amma yau sai a gode Allah a gani da lalle an yi ƙoƙari. A tuna baya kaɗan, gariruka da dama nan bisa iyaka Difa da Nigeria duk sun bar garirukansu sun komo wajen Difa. Ina so in ɗauki kamar su Barwa, yau su Barwa an koma gida, su Ari Kukuri, su Yebi, duk mutane sun koma. Me ya kawo dalili? Dan tsaro ya fara tabbata. Don ya kamata a ba da ƙarfi a yi tsintsiya maɗarminki ɗaya da su jami'an tsaro da mazan Difa, dan dai lalle security wannan ta tabbata. Sa'an nan in security ta tabbata, ai kowa yana shaida yau da Lac Chadi wannan wuri ne mai albarka. Noma ake yi ciki yayin da ya kamata. Babu abun da ake noma ba za a samu albarkan shi ba. Bankin noma kuma akwai kihi, wannan kowa san da shi. Shi kuma Difa dai akwai albarka diya a ciki. Yau in tsaro ya tsaya a cikin Difa dindindin, mun san da Difa mai yiwuwa ne masarar da za a yi ma cikin laki wannan ta kai har Doso, su su yi amfani har ma su aika Doso. Kenan wannan ne burin da ake so a cima. Don ka an zuwa yi musu magana, lalle security a kula da shi yayin da ya kamata. Nasarun nan ba sun yi nisa ne ba, suna nan kusa. Suna nan kusa. Mun shaida Musa su kula, kar su bari mutane su zo a yi zamba. Su kula da lalle security mu ta ƙasa mu muka sani. Yau yan diba duk harin da muke samu da Difa daga waje yake zo a kawo mun hari.
Wajen kuma ina ne? Nan da ne wajen su Damasak, wajen su Malam Fatori da su Baga. Duk dajin nan buɗe yake. Yan Boko Haram su zagaya nan, su zagaya nan. Yau shekara hal ya 10 abu yana nan yanda yake. Kenan ya kamata kuma su kuma uwanmu na Nigeria su yi lissafi su gani da ba abu ne da zai tasiri ba a bar daji haka buɗe, babu control, babu komi, mutane su shiga su hita. Kenan mu Niger mu muke aikin su sun tai sun bar wurin buɗe haka ba yiwa, sai sun zo sun kama, kuma su zo fi su biyar layi, a zo a yi aikin da ya kamata a yi. Yau ya wuce shekara 10, in su ba su damu ba, mu mun damu. Zamantakewa, zaman alheri ake so, zaman ƙwarai ake so, a zo a kama a yi security.
A wannan safiyar ta yau, kamin ya bar Difa, ministan ƙasa da ke kula da harkokin cikin gida, General de Brigade da Mohamed da Tumba, ya kai gaisuwar girmamawa zuwa ga chef de canton na Komadugu, mai martaba Kaisalma Muhammadu Abba Kyari. Wannan kuma domin bayyana mishi makasudin wannan rangadi nashi a nan cikin lardun Difa, da kuma isar da gaisuwar shugaban ƙasa General de Brigade da Abdulrahman Tchiani zuwa ga chef de canton na Komadugu, mai martaba Kazalma Muhammadu Abba Kyari, game da zancen jan ƙoƙari da yake ci gaba da aiwatawa domin samo da kwanciyar hankali a nan cikin lardun Difa.
Gidauniyar Ceton Ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa, inda ko a yau Juma'a nan sun karɓi wata gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Baro a suka ya shirya.
Ɗalibai na cibiyar koyon ayyukan hannu da ƙungiyar Dima ta kafa ne suka soma bayyana wajen magabatan asusun na ceton ƙasa domin ba da gudunmuwarsu ta kuɗi jika 37. Daga gare su sai 'yan asalin garin Buki da ke cikin gundumar Loga, waɗanda suka tattaro jika 200 suka sa cikin asusun domin su ma su shiga tarihi. Sai kuma wani ɗan Nijar, Ahmadu Sise Bubakar, da ke zaune a ƙasar Faransa, wanda ya aiko jika 50 na sefa.
Ahmadu Sise Bubakar can Fari yake. Kwanaki lokacin da an kai zaman Veille Citoyenne ya yi nashi ƙoƙari. Yanzu ma ya aiko jika 50, ya ce a kawo, tunda ya kira ne ce yana son ya kawo nashi gudunmuwa kaka zashi. Na ce an yi aiko mini, insha Allah ni na kawo su.
Sannan a ƙarshe sai Caporal Salai, wani soja, ko da yake bai so a ambaci sunansa ba, ya ba da jikka 2 na sefa.
Jami'an tsaro na jihar Agadas sun kama wasu mutane masu fataucin miyagun ƙwayoyi da ke ɗauke da tabar wiwi mai yawa. Mai martaba sarkin Agadas Umar Ibrahim Umaru ya yi ƙarin bayani a kai.
Na farko dai muna kai sahihiyar godiya ga jami'an tsaro da ko da yaushe dare da rana suna yaƙi da wannan muguwa aniya da fatocin miyagun ƙwayoyi. Sai ce muna kira ga al'umma na su dawo musu ko da yaushe bisa ga wannan irin mutanen masu kawo wannan miyagun ƙwayoyi. Muna kira kuma ga samari wanda gaskiya suke sha ana kawo domin su, su ma su kiyaye ma wannan tabi'a ta shan miyagun ƙwayoyi. Da ƙarshe muna babban jinjinawa da sunan hukumomi na bariki kuma na gargajiya ga jami'an tsaro bisa ƙoƙarin da suka yi na kame wannan alloba ta taba wiwi domin kare yaranmu, domin kare al'umma.
Shahararren mai ba da dariyar nan Ada Mai Kano na jihar Maradi, Allah ya mishi cikawa a ranar shekaran jiya Laraba. Ga.